Yana da kyau masu iyali, musamman wanda suke da yara da yawa, in yara za su ci abinci, ai ga buhuna, in ko baka iya sayan leda ta shago mai kyau ba dai, ai akwai buhun da abincin gidanku ya ƙare, ku wanke shi tas, sai ku tsaga shi, sai ku sa musu sufura, kamar yadda Laraba suke. Ai baka ganin Laraba suna cin abinci haka kawai ba shimfiɗa, sai a sa leda, a sa sufura, a gyara. Don saboda me? Wannan yakan hana wulaƙanta abinci. Don ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam ya kasance idan abinci ya zube ɗauka yake ci. Sannan kuma ya ce kar ku bar wa shaiɗan, don ba ku san inda albarkan abinci yake ba. Mu kuma za ka samu tudu tudu yara sun warwatsa shi, kuma yana akwai jarabawa cikinsa. A gaya wa iyalai duk wanda yake yin wannan, to yushiku an yaqa'a fi imtihani dhiqil aishi. Yushiku suka ce wanda yake wannan to yana dab da ya fada cikin.